بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الخامس.
To, inda muka kwana, Alƙali Iyad ya kawo wadduha, yana bayani akan yadda maƙagin halitta, wannan sarki mai ƙarfin iko, mai ƙarfin buwaya, wanda kowa da komai ya rankwafa a gabansa, wanda shine mahalicin kowa, mahalicin komai, kuma ya ce shine mai kibriya'u, mai jin iko, mai jin izza, mai ƙarfi, wanda yake karya kowa, wanda duk wanda ijayya da shi ya karya shi. To sai Alƙali Iyad ya kawo wadduha. Ba fasalin yana magana ne akan yadda Ubangiji yake nuna wa halitta ƙarfin matsayin shugaban talikai, ƙarfin jalalarsa da matsayinsa, cewa a yi abu, Ubangiji idan zai gaya wa manzan Allah abin ya dinga masa rantsuwa, yana cewa ina rantsuwa da girma na da buwaya ta, kai kaza ne a gurina, abu kaza kuma da aka yi na rantse maka da girma na da buwaya ta ba kaza aka yi. Wannan shine fi qasamihi ta'ala jadduhu litahaqquqi makanatihi indahu. To yanzu Alƙali ya ce farkon surar da za a kawo ita ce wadduha. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kamar yadda ya gabata. To Alƙali Iyad ya ce a cikin surar nan abubuwa biyar, fuskoki biyar ne ya ce ya tato don ya yi wa mutane bayani na ƙarfin jamalar shugaba da ƙarfin matsayinsa a cikin wannan sura. To an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, an yi na huɗu. To yau shine za a tashi na biyar.
ما عده تعالى عليه من نعمه وقرره من آلائه قبله في بقية السورة.
Fuska ta biyar shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanaje shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ni'imominsa, da kuma abin da Allah ya tabbatar ga manzon Allah na daga ni'imomin nan nasa da baye-bayen nan nasa a jihar shugaba a cikin sauran ita surar. Ai kaga ya ce wadduha, na rantse maka da mahalicin walaha, wallaili iza saja, na rantse maka da ni mahalicin dare idan ya duhunta. Ma wadda aka rabbuka wa maƙala, abin da kafirai suka faɗa ƙarya suke yi, ban yi ban kwana da kai ba, ban bakka ba, kuma ban ƙi ka ba. To alƙali ya ce to a fuska ta biyar, maimakon tunda dai kaga ai an riga an kore maganar su, magana ta wuce, sai ce to da akwai abin da dama ban faɗa ba a mukamin ka, barin jero su yanzu. To sai kuma ya fara kuma walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yanzu kai da kake da wayannan mukaman, wani dan adam ya isa ya ce na bakka kuma na kika? Kai da kake da mukamin walal akhiratu khairul laka min al ula, mukamin fa da na baka kenan, kullun ta ƙarshen ka tafi ta farkon kyau. Duk wanda ba kai ba kuma yau kullun tawaya yake ƙara yi, kullun kullun. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Annabi ne kadai ba haka yake ba. Shi kullun cika yake ƙara yi, daga wannan manzila ya koma wannan manzila, da yau gobe matsayinsa ya fi na kaza, ya fi gobe matsayinsa ya fi na yau, matsayinsa na jibi ya fi na gobe. Haka yake ta tafiya, yake tafiya, bi taraki mali tarakin tihawu, kamar yadda Imamu Yusuf Nabhani yake faɗa. Yace to kai da na baka wannan, kullum matsayinka gaba yake yi, shine walal akhiratu khairul laka min al ula. To kuma bayan haka Sai kuma ya kuma cewa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Zan ta baka, zan dai baka ya Rasulullah. Yanzu ka yi haƙuri, ban baka komai ba, amma zan baka. In kuma na bakan har kai kanka sai ka ce yayi abin da na baka din. To meye wannan abin da za a bashi? Idan ka san manzon Allah a rayuwarsa, a cikin Allah ya kunna maka hasken fitilan nan a zuciyarka, kana shuhudinsa da ganin irin maratibu da Allah ya bashi. A nan ɗin fa yake cewa da shi innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. A nan yake ce da shi wa adi'ur rasula. A nan yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Amma duk da haka ce yake ƙara haƙuri dai shugaba, zan baka, zan baka. Wannan ba wannan abin nan da ake cewa gagara misali, to shine annabi, shine shugaba. In ka ga duk baka gane wannan ba, to dama can sai dai baka san shi ba. In ka kalli nahiyarsa kawai duhu kake gani, baka ganin komai.
من هدايته إلى ما هداه له.
Na farko ya yi bayanin ya ce ni ne fa na shirye ka ya Rasulallahi. Na farko kenan.
أو هداية الناس به على اختلاف التفاسير.
Ko kuma cewa duk wanda ka sani fa ɓatacce ne, kai ne ka zo ka shirye kowa. Shine wa wajadaka dhalan fahada. Allah ya fi ƙarfin bayi malam. Malam har yanzu fa an rasa kaifiyan wai menene wa wajadaka dhalan ɗin nan fahada. Kauli ɗaya tak cewa shi Allah yake nufi, wane kai malam? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada. Akai za a ci za a ƙara bayani nan gaba. Me wajadaka dhalan ɗin nan fahada? Wani irin matsayi ne na annabi Allah ya ajiya nan? Da idan hatta masana in sun taho sai sun tsaya suna dudduba hanya, kar su je su fada cikin inda ba su iya fitowa ba. To kaji ana alƙali ya ce Allah ya ce shi ne shiryar da kai, babu wanda ya iya shiryar da kai sai shi. Ko ku a'a, duk wanda ka sani batacce ne, kai ne kana bayyana sannan kowa ya shirya.
ولا مال له فأغناه بما آتاه.
Ya ce wa wajadaka ailan fa'agna. Yanzu malam tambarin wadata sai annabi. Shi alara Allah ta yi magana cewa ni na wadata ka ya Rasulallah. To yanzu a ganin ka wannan wadata ya take? Eh, in dai rabbul arbabi haliku kulli shay'in yana maganar arziki ya ce ni ne na wadata ka ya Rasulallah. To a ganin ka me ya bashi? Amma fa duk da haka ce yake zan baka fa. Eh, zan baka. Wala sawfa yu'dika. Tun gashi kuma ya ce wa wajadaka ailan fa agna, na wadata ka da arzikin farko da ƙarshe. Amma kuma ga wala sawfa yu'dika rabbuka can a gaba kuma. Malam dan kasancewa Allah ba shi da iyaka. Abinda ibawa annabi kuma ba iyaka. Shi ya san iya abin da ya bashi. To ya ce da shi ya azurta ka cewa ba duk abin da yake hannunka Allah yake cewa ni ne na baka wannan abin ya Rasulullah.
أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى.
Ko kuma abin da Allah ya sanya a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ƙana'a, shine wadatar zuci, walgina da kuma arziki.
ويتيما فهدب عليه عمه وآواه إليه.
Sannan kuma Ubangiji ya ce ya same ka kana wato maraya, mahaifi baya nan, mahaifiya ma ta yi ƙaura ta tafi ga Allah. Fahadaba alaihi ammuhu, ya ce sai Allah ya tarar da kai zuwa ga amminka Abu Talib, ya dinga tausasa maka, ya dinga tausasa maka a fasara ta farko.
وقيل آواه إلى الله.
Wata magana wasu malaman tafsirin suka ce, ko kuna ganin dan ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ya same ka maraya shine ya tarar da kai zuwa ga Abu Dalibi ammanka, ya tausasa maka, ya so ka, ya girmama ka. Kuna ganin wannan shine tafsirin? Mun suka ce a'a, fassararsa shine alam yajidka yatiman, ya same ka yatimu. Ita kanta yatimu din har yanzu an kasa samun matsaya. Yatiman fa'awa ce, yatiman ma'anarsa fa'awa, itarar da kai ilallahi zuwa ga Allah. Ubangiji ya taro ka zuwa gare shi, shine yi maka komai, shine ka zama annabiyul ummiyu.
وقيل يتيما لا مثال لك فآواك إليه.
Wasu ka ce ai fassara alam yajidka yatiman, ai tabbas ubangiji ya same ka daga bangon duniya na gabas zuwa na yamma, daga bangon duniya na kudu zuwa na arewa, daga ban ƙasa zuwa saman sama, babu wani wanda ya kama da kai. Dan haka sai na taro ka zuwa gare ni, kai kaɗai ka samu wannan. Wasu suka ce haka Allah yake nufi.
وقيل المعنى.
Wasu ka ce ma'anarsa
ألم يجدك فهدى بك ضالا وأغنى بك آئلا وآوى بك يتيما.
Wasu ka ce to wannan fassarar gurin nan duk waccan abin da kuka faɗa, ku dai kun faɗi ya ma'anarku, amma abin da ake nufi alam ya ji duka, ai kai ubangiji ya samu ya rasulallah, da ya same ka kai kaɗai ne. Ma'anar ya ji duka ɗin ba wanda ya isa ya iya karɓa daga gare ni kai tsaye sai kai. To tun da kai ka cancanci haka kuwa, to ga waɗannan martabobin da in ba kai ba ba za a same su a gurin kowa ba. Ne alam ya ji duka fahada bika ballan, Allah ya same ka ya shiryar da duk wani batacce da kai, na farko kenan. Wa agna bika ailan, ya wadata duk wani matalauci da kai. Sannan kuma wa awa bika yatiman, duk wanda bai da tudun dafawa tun da ka zo shikenan magana ta gane.
ذكره بهذه المنن.
Ubangiji ya tunatar da manzon Allah da waɗannan baye-baye.
وأنه على المعلوم من التفسير.
Kuma cewa a bisa abin sani daga tafsiri.
لم يهمله في حال صغره وعائلته ويتمه.
Ubangiji bai yasar da shi ba a halin tasowarsa da halin bukatuwarsa da halin maraicinsa.
وقبل معرفته به.
Da kuma gabanin saninsa da shi.
ولا ودعه ولا قلاه.
Bai ban kwana da shi ba kuma bai ƙi shi ba.
فكيف بعد اختصاصه واصطفائه؟
To yaya kuma bayan keɓantarsa da kuma zaɓinsa da Allah ya yi?
السادس.
Matsayi na fuska ta shida.
أمره بإظهار نعمته عليه وشكر ما شرفه به.
Umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a umarnin Ubangiji da bayyana ni'imarsa a gare shi. Allah ya ce da fa ne maka ni'imar nan ya Rasulallah, da na baka makaman nan, na baka martabobin nan, hatta kai kanka ya Rasulallah ba cewa ne ka ja baki kai shiru ba, ka gaya wa mutane. Sai ka je na inna ma ana rahmatun muhuda, ni da kuwa gani ni ne rahamar da aka ji kanku da ita gaba ɗaya, ba dan ni ba da ba ku tsira ba. Ka fito ka gaya wa mutane ga abin da ne maka, ga abin da ne ma, ka gaya musu kai ne kaza, kai ne kaza. Yana cewa Adamu faman ta hata huta hata luwa'i, da Adamu da wanda muke kasansa duk kaunu gaba ɗaya sai na fito, sannan kowa zai hankalinsa zai kwanta. Kai ya faɗa ya ce ana sayyidul qaumi yawmul qiyamati, duk wanda yake filin kiyama ni ne shugabansa, in ya ganni ya ran kwafarar. Allah ya ce duka ta gaya musu, bayi ma su ɗauka su ta faɗa, ni ma nan duk na yi bayaninka, manzannin da za su zo gabaninka duk na gaya musu su yi bayaninka.
Malamai su ma su ɗauka su ci gaba da gaya wa mutane ni'imar da Allah ya yi maka.
وشكر ما شرفه به.
Da kuma godiyar abin da Ubangiji ya ɗaukaka shi da shi.
بنشره وإشادة ذكره.
Ta hanyar bayyana shi da kuma ɗaga ambatan manzan Allah da'iman wa abada. Nan shi ne aiki mala, shi ne magana. Ɗaga ambatansa, a kai shi gurin duka, isar da saƙonsa gurin halitta gaba ɗaya. Wa'yanda ba su shiga addini ba, a je a isar da saƙon annabi zuwa gare su. Waɗanda suke a cikin kuke tare a cikin al'umma, kuna tare dukkaninku al'umman musulmi ne.
نعم.
Ɗabi'an manzan Allah ta yi muku jagoranci.
نعم.
In ba ita ba duk fashilu za ku samu, lalacewa za ku. Halayen shugaba su zame muku su ne jagora a cikin al'amuranku. Ku fita daga naku wayan da dabarunku, ku tafi cikin lamarin manzan Allah.
نعم.
To duka wannan ishadatu zikiri ne, daga ambatansa ne. Sanda ka tsinci kanka a cikin waɗanda su ba su san addini ba, ya zama saboda ishadatu zikiri, su ga waye kai, su ga cewa tabbas akwai wani da ka jingina da shi, akwai inda ka jingina, su dinga jiyo ansa kuwar wannan abun ta hanyar mu'amala da kai, suna jin daɗin lamarin manzan Allah.
نعم. نعم.
In sun tambaye ka, ka ce haka shugaba na yake, haka shugaba na yake, haka ya ce na yi.
الله.
To haka ne.
بقوله تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث.
Ta hanyar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wato kazantar da ni'imar Ubangijinka.
فإن من شكر النعمة التحدث بها.
Yana daga godiyan ni'ima shine kai furuci da ita.
وهذا خاص له عام لأمته.
Wannan keɓantacce ne ga manzon Allah kuma ga mammiyan magana ce ga al'ummarsa. Kai ma abin da Allah yi maka na alheri ka faɗa.
نعم.
Allah ya yi mun kaza, ya yi mun kaza, ya yi mun kaza. Ina gode masa don godiya, sai ka faɗa haka.
نعم.
Kaga wannan hususiyar manzon Allah ce, kuma sannan al'umma su ma al'ummar sama Allah ya ba su wannan.
نعم. وقال تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
والنجم إذا هوى.
To ga suratul najm kuma. Najm tashin hankali ce malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akbar. Allah ya yanke wa mutane hanzari. Ya bayyana annabi malam. Duk ta inda ka sani ya bayyana shi, sannan ya bayyana shi ta inda baka sani ba. Yayi zancensa cikin wannan jami. Wannan jami wani zance ne mai ƙarfi. Suratul najmi. Malam, ka dinga karanta wannan jami idza hawa. Zaka samu haske. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa. Zu mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Fa kana qaba qausain aw adna. Fa auha ila abdihi ma auha. Ma zagal basaru wa ma daga. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah yana ce afatumarunahu ala ma yara. Sai idawo ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha inda jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru wa ma daga. Mallan shugaban nan zai gano? Zai gano ba. Nan guraren da kake jin Allah yana faɗa ba komai ake nufi ba face hasken manzon Allah ya kunnu a zuciyar bayi. Ba dan bayani ba, ba dan ƙarin sharhi ba, dan dai ka amfana kawai. Wannan hucin wannan hasken ya dinga tuhowa zuwa gare ka, ya lulluɓe al'umma a samu hasken annabi.
الله.
Amma ba dan ka ce ga ƙauli ɗaya nan Ka iya gane iyaka abin da halara take nufi ba. Kaji yana shau yana fasurata wan najmi tulwan wata fahami.
الله.
Yace tara ma hamanin nauma. Ke ka karanta wan najmi, in dai kaga abin da muka gani, kaga abin da ya hana mu bacci a ciki. Allahu akbar. Allahu akbar. To alƙali ya ce ga wan najmu idza hawa.
إلى قوله تعالى قد رأى من آيات ربه الكبرى.
Har izuwa faɗin hisa a cikin ahwalu na shugaba. Ai kaga za mu karanta a can in an je kissa garani atul ula, lokacin da wani mashhadinsa da i bayyana da irin halayen da muke faɗa cewa to ta ina za a iya bayanin su, da aka saukar da ita ran da zai karanta wa duniya ita, da ya fara karantawa kafirai duk sun halarto gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, duk wani aljani sai da ya halarci gurin nan. Da ya fara karanta wannan jami, mala'iku sai da suka zo gurin nan. Mumunai suna nan, munafukai suna nan. Kamilu Zati yana karanta wannan jami idza hawa ma dalla sahib, yana karatu da wannan muryar tasa kuma ta sirri mai daɗi. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Malam da izo ƙarshe ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Kowa isujada, duk kafirin da yake gun sai da ya sujada, duk munafikin da yake gun sai da ya sujada, duk aljanin da yake gun sai da ya sujada, kowa sai da ya sujada ga Allah. Ran nan ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Da wani irin harshe aka yi wannan karatu? Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci.
اختلف المفسرون في قوله تعالى والنجم.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗin Ubangiji da yake cewa wan najmi. Shin ma da ice wan najmi din me yake nufi da wan najmi?
بأقاويل معروفة.
Da zantuka ababan sani.
منها النجم على ظاهره.
Wasu daga malamai suka ce da Allah ya ce wan najmi ya rantse da tauraro. Suka ce a tauraron dai da ka gani a sama shi dai Allah yake rantsa da shi.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce a'a, ba fa tauraro ake nufi ba. Abinda ake nufi alqur'ani shine wan najmu, wan najmu shine najmu ɗin nan. Shi Allah ya rantse da shi.
وعن جعفر بن محمد أنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai jikan shugaba, sai da na Ja'faru Sadiku, limamin malaman duniya gaba ɗaya, ya ce duk ta fassarar da kuka yi baka take ba. Wannan jamu ɗin nan Allah ya rantse da manzon Allah yake nufi. Shi da Muhammadu shine annajamu.
صلى الله عليه وسلم. وقال هو قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace Yace shine zuciyar shugaba. Allah ya rantse da ita saboda aikin da yake jikin ta malam.
وقد قيل في قوله تعالى والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
An faɗa ma a cikin faɗin Ubangiji da ice was sama'i wa ɗariki wa ma adraka ma ɗariku annajmu saqib. Allah ya faɗi bayanin kuma ya fassara da kansa. Ya rantse da sama, ya rantse da tauraro ɗariku. Allah ya ce kai ka san waye ɗariku? Ka san in an ce a ɗariku ɗin nan wa ake nufi? Sai Allah ya ce annajmu saqib, wani tauraro na ne mai tsananin haske. Allahu akbar.
إن النجم هنا أيضا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai to nan ma da Allah ya ce annajmu saqib manzon Allah yake nufi. Shine tauraron sa mai tsananin haske. So ko sauran taurarin ce ake wa izan nujumun kadara. Dan lokacin da taurari suka ainihin wato Ubangiji yake faɗan lokacin da za a gusar da waɗannan abubuwa. Dan ku ba buɗa masa nan gurin. To bismillah mu je.
نعم. حكاه السلمي.
As-Sulami ne ya hakaito wannan.
تضمنت هذه الآيات من فضله وشرفه الإدي ما يقف دونه العد.
To shine alƙali iya yake cewa tadammanat hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi daga kan wannan jamu idza hawa da kuma was-sama'i wa dariqi wa ma adraka ma dariqu an-najmu saqibu. To alƙali Iyad ya ce waɗannan ayoyi sun tattarar da falalan manzon Allah da sharafinsa al'iddi masu yawan nan ma ya kifa duna hul'addu, abin da duk lambobin lissafi ba za su iya tsayawa da shi ba.
نعم. نعم.
Haka alƙali ya ce.
نعم. وأقسم جل اسمه على هداية المصطفى.
Ubangiji ya rantse a bisa shiryar manzan Allah. Ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
وتنزيهه عن الهوى.
Sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi bayanin tsarkake manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ga barin son zuciya. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Nan Allah ne ya faɗi haka. Bai taɓa ɓata ba. Shi sai an bi shi ne ma za a shirya. Dama shi ɓata baya tare da shi. Shi ne shirya. Komai na shirya zuwa ga Allah yana gurinsa. Ine fitilar da bayi za su haska su samu hanyar saduwa da Allah. To shi sa Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
وصدقه فيما تلا.
Da kuma gaskiyarsa cikin abin da ya karanta.
وأنه وحي يوحى.
Da cewa duk abin da ya fito daga gare shi wahayi ne da aka yi masa wahayinsa zuwa gare shi.
أوصله إليه عن الله جبريل وهو شديد القوى.
Mala'ika Jibrilu shi ya sadar da wannan zuwa gare shi, kuma shine ash-shadidul quwa, shine mai tsananin ƙarfi.
ثم أخبر تعالى عن فضيلته بقصة الإسراء.
Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ba da labari kan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kissar Isra'i.
وانتهائه إلى سدرة المنتهى.
Da kuma tike wannan tasa har zuwa magaryar tikewa.
وتصديق بصره فيما رأى.
Da kuma gazgata ganin manzon Allah cikin abin da ya gani.
وأنه رأى من آيات ربه الكبرى.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin Allah masu girma.
وقد نبه على مثل هذا في أول سورة الإسراء.
To kuma ya ma bayanin misali ya faɗakar da mutane akan misalin haka a cikin farkon suratul Isra'i. Cikin surar nan da ya ce subhanallazi asra. To tun da ya ce subhana ba zai taɓa gaya ma abin da kwakwalwarka ta saba da shi ba.
نعم. الله.
Nan sharafin manzon Allah ne. Ita fa magana Isra'il nan fa aya ɗaya ce tak. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatihi. Anan gurin kaga bai ce liyara min ayatihi ba, linuriyahu min ayatihi min ayatina innahu huwa samiul basiru. Daga nan baka jin ƙara magana komai, an gama, an sakandamin magana kenan. Kenan ku kuma ya kuma rage muku a za haddasa na kaza, haddasa na kaza, an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, an faɗi. Sai mun zo Isra'i, hadisin Isra'i ma shi kansa alƙali Iyad da ya tafi ya tafi. To wai ko Isra'in nan ya kai guda 30 ne ma aka yi? A wallahi bai kai ba, ɗaya ne tak. To ai an ce an yi kaza, ya ce tun da muka fito ba mu sauka daga kan buraka ba har muka dawo. An ce kuma an je masallacin masjidil a ƙasa a nagama inda aka ɗaure burakan nan, annabawa a ciki aka haɗu da su, aka yi munajati, aka gaisa. Daga nan muka hau sama kuma. A sama a wannan ruwaya an ce kaza, a wannan ruwaya sau ɗaya tak aka yi Isra'in nan ba sau biyu ba. Allahu akbar. Duk kuma wannan abin an yi su. Ba wai yi ne ba yi ba. Kuma sau ɗaya aka yi, ba sau biyu ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu je.
ولما كان ما كاشفه صلى الله عليه وسلم من ذلك الجبروت.
To kuma yayin da abin da Allah ya buɗe masa na daga wannan zunzurutun ƙarfi.
وشاهده من عجائب الملكوت.
Da abin da manzan Allah ya gani daga mamakin zunzurutun mulkin Allah.
لا تهيد به العبارات.
Abin ya kai jallin da baki da harafai ba za su iya bayaninsu ba.
ولا تستقل بحمل سماء أدناه العقول.
Sannan kuma hankulan mutanen duniya kaf, abin da shugaba ya yi mukasati da shi a daren Isra'i da Miraji, ɗan ƙaramin duk hankalin mutanen duniya ba su iya ɗauka ba. To ya na tsakiyar, ya babban kuma da ya ce da amin ayata rabbihil kubra. To in akwai ƴan ƙananan, to ƴan ƙananan da abin da shugaba ya yi mukasati da shi a wannan daren, martabobin da ya iddila'i a kansu, ya hau kansu, da abubuwan da ya gani, ƴan ƙananan in akwai su, to da za a haɗa hankulan mutanen duniya ana ɗora musu, tarwatsewa za su yi ne. Kaji.
رمز عنه تعالى بالإيماء والكناية الدالة على التعظيم.
Sai Ubangiji ya yi nuni da kinaya wacce take nuna kawai abun Allah ce ku ƙyale ni dai da shi ɗin kurin. Ku ƙyale ni da shi ɗin kurin. Ku yadda da abin da na yi masa. Ku bayi ne ku. Ku yadda cewa na yi masa kurin, ku sallama mar. Amma magana kuna so ku sanya abin yake filla-filla, wallahi ba za ku gane ba.
فقال تعالى.
Sai Allah ya ce,
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allahu akbar. Allah ya ce kurin sai ne wahayin babban abin da ne wahayinsa ga bawana. Har yau ba muhallukin da zai ce ku zo muku bayanin abu ɗaya a cikin ma'auha ɗin nan. Wallahi babu. Iyaka kowa da manzan Allah a nan gurin sai dai wannan magana kurin. Fa auha ila abdihi ma auha.
وهذا النوع من الكلام يسميه أهل النقد والبلاغة بالوحي والإشارة.
To wannan nau'i na daga magana ma'abota na ƙadi da balaga suna ambatansa wahayu da isharatu. Nuni ne kawai. Fa auha ila abdihi ma auha. Sai ne wahayin babban abin da ne wahayinsa ga wannan babban bawa nawa. In ji Allah. Me ya baki? Me ya baka? Babu magana. E, duk wani annabi ko ya faɗi abin da aka bashi.
وهو عندهم أبلغ أبواب الإيجاز.
Wannan a gurin su masana ilimin balaga, malam, ina zancen naƙadi da balaga yake nan? An gama da su a nan gurin. Ai nan ba ‘yan naƙadi da balaga, ai kaga su waɗannan malaman rubutu ne hakan nan ko?
نعم.
To ko ilimin irfanin ka ya taɓo sama ba za ka gane komai ba.
لا إله.
Ba wai maganar ka baƙaƙen ba. Ka san akwai ilimin haske, don duk abin da ka karanta iya nan, to akwai abin da kuma Allah zai buɗe maka tiba karanta za ka yi ba.
نعم.
To har ma wanda ba za ka karanta ɗin ba, ba za ka gane nan ba. Ƙwarai, yadda sallamawa. Irin nan ne Shehu Tijjani kake jin yana faɗa.
نعم.
Sai ce shi nan irin waɗannan abubuwan ba a sa tunani ma a gurin ma.
نعم.
Babu dama. So akwai dai guraren da yake cewa ku yi tafakkuri akan kaza, akan kaza, akan kaza. Amma a mashhadin annabi irin wannan sai dai ka ce mun sallama maka. Bari mu tema hidima kuma. Bari mu gamsu da cewa kai ne jagoran rayuwa gaba ɗaya. Kuma kai ne madafa a cikin rayuwa duka. Sai an bi ka za a samu dukkan alkhairin Allah. Yawwa, daga nan mutum ya samu ƙarfi, imaninsa ya ƙara kafuwa, babu wani abu da zai zo ijijjiga shi ya cire shi daga janabin shugaba. Babu wani abu kuma wata guguwa da za ta zo ta nuna masa cewa a yi ɗan ƙasa da matsayin annabi kamar ƙwaya zarra. Ya ce ya yarda, wallahi ba zai yarda ba. Ƙwarai. To in dai da wannan arziki, to alhamdulillah mun rabauta duka wannan arziki. Mu ba mu san wani karatu da zai zo ibada ta waya ga janabin annabi ko ƙwayar zarra ce a yadda da wannan abun ba. Ƙwarai, Allah ya kiyaye mu.
وقال لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Yace Lallai Uban shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin ubangijinsa masu girma.
انحسرت الأفهام عن تفصيل ما أوحى.
Duk fahimta, in ji alƙali Iyad, duk wasu fahimce-fahimce sun tsaro, an tsare su gabarin su iya filla-filla da abin da Allah ya ba wa annabi, ya yi masa wahayinsa.
وتاهت الأحلام في تعيين تلك الآية الكبرى.
Sannan duk wani hankali ya gigice an ka tambaye shi wai menene ra'amin ayati rabbihil kubra, har yau sai shiru mala, wallahi sai shiru. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, su Allah fa yake ta maimaitawa linuriyahu min ayatina a cikin farkon suratul Isra'i. Nan kuma yana cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, kuma a cikin ru'uyar a ganin ina maimaitawa ma zagal basaru wa ma tsaga. A wajen ganin fa ba wai irin gani ne na ban tsoro ba, kaɗan gan abu kif haka ya san ciki da ban komai. Alam mutane suna wasa ƙwarai. To muna roƙon Ubangiji Allah ya sa kan mi wasan mu.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falalu ya ce,
اشتملت هذه الآيات على إعلام الله تعالى بتزكية جملته صلى الله عليه وسلم.
Ya ce a cikin waɗannan ayoyi kuma har yanzu muna gano cewa ayoyin nan sun tattara a bisa sanarwar Allah tabaraka wa ta'ala da hanyar tsarkake jumlar zatin annabi.
وإسمتها من الآفات في هذا المسرى.
Da kuma tsarkake zatin annabi daga dukkan wani aibi komai kankantarsa babu shi a janibin annabi a cikin wannan matafiya.
فزكى فؤاده ولسانه وجوارحه.
A nan Allah ya tsarkake harshen annabi, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake gabansa. Ba iyaka ɗan adam kenan ba? Da harshe, da zuciya, da gabbai. Baya ga nan ba komai kuma. To shi nasa Allah ya ce dukkaninsu tsarkakakku ne. Sai mun je kisimi na biyu aiko? Sai an yi fasali guda akan meye bayanin ƙudurin zuciyar shugaba. Ya shugaba yake kallon al'amuran duniya, ya yake kallon lamarin lahira, ya shugaba yake ganin kallon mu'amalar al'ummar duniya, ya al'amura na al'adun rayuwar duniya, ya alaƙa zuciyar annabi da wannan abu. Yana kallon su, kaga yanzu alaƙa kowane ɗan adam da al'amuran duniya alaƙa ce ta kishiyoyin juna guda biyu. Wani abun ka kalle shi a daidai, wani abun kai ta kallonsa kana kallon daidai ne nan ko ba daidai ba ne. Iyaka kowa da duk al'amuran duniya kenan, to ban da shugaba. Shi ya san komai, Allah ya sanar da shi. Allah ya sanar da shi komai. Allah ne ya faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah yanke wa kowa hanzari akan wannan annabi. Dan haka shi isa in mutum ya je gaban Allah abzuwan ya saba wa shugaba, yewa manzon Allah tawaye, to ba hanyar da ɗan adam zai tsira. Allah ya gama da shi. Ya gama da shi. Allah ya tsarkake harshensa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake gabansa kuma gaba ɗaya.
فقلبه بقوله تعالى ما كذب الفؤاد ما رأى.
Allah ya tsarkake zuciyar manzan Allah a wannan tafiya da yake cara amin ayati rabbihil kubra. Sai Allah ya ce to ka san za ka iya ganin abu, amma zuciyarka ma bata ma suranta ya abin yake ba. Yanzu misali kawai jirgin sama ka daga kai ka gan shi a sama, ba dai idan ka ya ga jirgi ya wuce ba, to amma zuciyarka mai ta sani a nan gurin, mai ta gane a nan gurin, ta san kaifiyar lamarin yadda aka shirya har wannan abin yake tafiya a sama.
Ba ta san komai ba. Abu ɗaya kurin ido ya rabauta da shi, ga wani abu yana tafiya a sama. To shi ganin annabi ba haka yake ba. Ganin manzo Allah ba haka yake ba. Tunda ya ce ra'a min ayati rabbihil kubra, sai ce to amma ku zo, kar ku zo daga ƙarshen duniya ku dinga cewa to ta yaya ganin yake, irin ganin al'amura ne hakan, a ce a'a, ma ka zabal fu'adu mara. Ita ma zuciyar ta san ciki daban abin da ya gani. Haka wannan zuciyar tasa sai isa aka rantse da ita, aka ce ƙaf, a rantse da ƙarfin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam.
ولسانه بقوله وما ينطق عن الهوى.
Sannan kuma Ubangiji ya tsarkake harshen manzan Allah, ya ce wa ma yandiku anil hawa, baya furuci akan son zuciya, baya furuci haka kurin ya faɗi magana sai na ce ce ne kaza ya Rasulullah. In ya faɗa to ni na faɗa. Sai da tun a Taura kaga cewa yake yi aj'alu kalami fi famihi, ya gaya wa annabi Musa, ke annabin nan zai zo wanda nake gaya ma ka sanar da mutanenka su dinga girmama shi, su dinga mutunta lamarinsa, su yadda da shi ma. Yace domin shi yana daga siffarsa in ya bayyana ku a matsayinku na sauran annabawa, ai kaga ubangiji idan zai saukan musu da wahayi mala'ika ake aikowa, sai yi musu bayani, yi musu bayani, iyaka wannan iyakokin sai a tsaya nan. Shi ko Allah sai ce da annabi Musa, shi wannan annabin in ya zo, in dai zan yi magana to akan harshensa nake faɗa. A nan akan harshen ina sanya zance na akan harshensa. In ya faɗa to ni na faɗa. Ba yanzu ba a zamanin a yanzu an da can ba a gane ba, yanzu an fahimci wannan. Baka ji ana labarai sai a ce mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya ce kaza. A wannan ramzi ne malam. Mai magana da yawun shugaban ƙasa haka ake cewa, mai magana da yawun gwamnatin jiha kaza. Da akwai wannan kujerun. To a fada Allah shugaba ne akan wannan. Shi yake magana da abin da halarar Allah take.
وبصره بقوله ما ذاق البصر وما طغى.
Idawo kan ganinsa, yace to shi kuma ganinsa ya yake, sai ma zagal basaru wa ma daga. Saboda an sakuwar wannan aya da i bayyana a duniya malam, sai gashi yana ganin gaba yana ganin baya. Saboda ma zagal basaru wa ma daga. Sallallahu alaihi wasallama. Manyan kitatuman malamai suka ce to mu fa bamu gane nan gurin ba. Iga baya, iga gaba, to bayan da wani idan yake ganin
Allah.
Eh to yadda ake dai bango ne yake zama kamar gilas, sai ya dinga gano na bayan. Zaka ce a inda ba bangon kuma fa. Ai an gina cewa afuzalatu, kai fuzalatu. Ana tsakiyar malam, ana ina kewaye ɗakin Allah. Fuzalatu ya sa takobi, ya sa wuka mai kashe ɗan adam, mai kaifi, mai guba, ya riƙe ta wai a jikin shugaba zai sa ta. Lokacin bai imani. Yace kawai ba sai na bi ana cikin kewayawa na je na ce afuzalatu, kai furalatu. Sai na dinga duba, yana ji shine ke kira na. Yace kawai sai na ji ma hannunsa a jikina ya riko ni, ya jawo ni ya dada ni gaba. Ce me ya faru? Yace jaraka ka nake yi. Yace wukar da take a jihunka kuma fa.
Subhanallah.
Ce ai abin da ka faɗa kaza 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 yi ma bayani. Yace buɗe kirjinka a cire ma kiyayyar gaba. Aka yashe kiyayya a cikin abin da ko minti ɗaya ba yi ba. Yace da na dawo gaban sa yace wallahi in babana ya zo sai in fille maka kai abu.
Allahu akbar.
Shugaba abin girmamawa ne ma. To shine ma zagal basaru wa ma daga.
Sallallahu alaihi wasallam.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس.
Allah ya rantsuwa yake fala uqsimu bil kunnas aljawari, wannan nau'in taurari ne masu ɓuya da bayyana.
إلى قوله.
Zuwa faɗinsa da yake cewa,
وما هو بقول شيطان رجيم.
Ce shi wannan ce innahu laqawlu rasulin karim. To kuma can yana cewa wa ma huwa biqawli shaytanir rajim. Ba zance ne na shaydani ba.
لا أقسم أي أقسم إنه لقول رسول كريم.
Allah ya ce ina rantsuwa cewa shi wannan Qur'ani faɗi ne na wani jakada na mai girma, shine Annabi Muhammad.
أي كريم عند مرسله.
Ai wanda yake mai girma nan ga wanda ya aiko shi, in ji malaman tafsiri. Ke laƙaulu rasulin karim, wani manzo ne mai girma, karimin nima a guna babba ne. Insha Allah.
ذي قوة على تبليغ ما حمله من الوحي.
Ma'abocin ƙarfi, ma'abocin ƙarfi. Allah ya sufanta annabi da zai quwwati. Allahu akbar. Nake ga mutane ka je yadda Ubangiji idan zai faɗi sha'anin shugaba, yayi mura'atin ma wai cewa kwakwalwarku ya za ta iya gane abun, ina ruwansa da wannan. Shi dai ya fara gaya muku shugaban tukunna, sannan kuma a zo a yi ta bikin ya za a yi a gane wannan abu. Tunda ya ce inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin, ni ne sarkin ƙarfi. Sannan sai gashi yana cewa da annabi zai quwwatin. Wannan annabi shi ma akwai ƙarfi ba. Ai sirrin hamlul ɗaukan qur'anin ne, ƙarfin nasa ya isa mala. Wa zai iya ɗaukan wannan hidaba ta Allah? Wa zai iya ɗaukan qur'ani? Sai annabi. Isa Allah ya siffanta shi da ƙarfi. Ya zo da shi yadda aka saukar, bai ƙara wasali ɗaya ba, bai rage wasali ɗaya ba. Ya tambayi mutanen duniya, Allah hal ballagtu, na isar? Sai wallahi ka isar ya Rasulallah, ba abin ka bashin komai. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida na yi aikin da ka bani. Akbar. Allah ƙara masa tsira da mu.
مكين أي متمكن المنزلة من ربه.
To ka duba wannan kalma malam. Yanzu waye Allah ya taɓa ce masa makinu? Sai shugaba fa. Sunan annabi ne fa makinu ɗin nan. Ziqu watan inda zal arshi. Makinin kuma Allah ya ce a nan halarata matsayinsa ba ƙaramin tabbatace ba ne. Haji fa, duk wani wanda yake mu'amala da wani shugaba ina tsoron wannan matsayin. Wa yake da tamkini a cikin da'irar wani shugaba a duniya yau? Babu. To shi halarar zati inda Allah ke cewa nan gurin la ya amanu makaran lahi illa alqaumul khasiruna, duk wanda ya amince ya taɓe yanzu. Shi ko tuna Allah ina ba da shaida matsayinsa tabbatacce ne, baya motsawa sai dai ƙara gaba. Makinin ɗin nan kadai in ita Allah ya taɓa gaya wa manzo Allah ya ɗan adam zai yi da shugaba ba. Wallahi wannan matsayi ne, ayan nan tana da ban mamaki malam. Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin. Wannan makinu din akwai mamaki a cikin ta. Tana da zurfin da dan adam sai dai ya ga iya abin da zai gani kawai, sauran kuma ya bawa Allah. Allahu akbar.
رفيع المحل عنده.
Yanzu wannan ne wanda iyaka wannan rabin shafin da muka karanta yanzu. Yanzu ya kamata abin da a duniya yau ake akan janabin annabi ya kamata. Me mutane suke taya wa kansu? Wucewa fa za a yi, mutuwa za a yi, duk abin nan da ake tarihi ne. Yanzu wanda ya san Ina yake neman wa kansa lafiya gun Allah ya tsoma bakinsa a cikin musibar da ake a yau. Ya kai kansa cikin bala'in da Allah yana cewa shi fa rasulun karim ziqu watan inda zil arshi makin. Ka san me Allah yake nufi da wannan? Kana zuwa kana yin wasu abubuwa da kai ka san ba za ka tsira gun Allah ba. Kowa ya shiga taka tsantsan wallahi. Mu yawaita istighfari. Mu yawaita istighfari. Abubuwan sun fi ƙarfin tunani. Kada ruɗin shedan ya ja mu. Kada gururi ya ɗauke mu. Mu tsaya mu nutsu. Kowa ya tsaya ya nutsu. Idan waɗansu al'amura ne na wasu mas'alolin rayuwa da mas'alolin ilimi, duk tattaunawa da za ku kuje ku ta bugawa. Amma shugaba ba muhallin jayayya ba ne. Manzan Allah ba muhallin jayayya ba ne. Manzan Allah ba muhallin kawowa kana fusga ina fusga ba ne. In fa mutum Allah ya sanar da shi cewa ga yadda lamari yake. Saboda in mutum ya bari guda ɗaya, to an gama kuma. An gama. An gama wallahi. Ka tafi ka je kai ta yin abin da za ka yi, kana jin cewa ai na ji kuma ina jin wani ƙarfi a zuciyata, a banza ne wannan. Abun Allah ba komai, zero ne. Wallahi. Tun kar yadda yi gargara ije bata lamarinsa zami a gaban shugaba ya taka abin da Allah ya hana. Mutum ya haka ya halaka. Ko ka ji kana ana faɗar ana yin bismillah ka fashe da kuka, a gun Allah ba komai ba ne kai. Allah ya tarwatsa mutum ya gama da shi. Taba masa wannan annabi, la haula wala quwwata illa billah. Kaji da zarar an yi magana kowaye mutum ko ya kunkwatsa shi in ya sake taba annabi ya Allah ya kuma kama shi. Duka Yahudawan nan wannan munafukan nan. La tanfiru fil har. Yanzu kuna zuwa manzo Allah ya ce wai mu zo mu tafi Tabuka a cikin wannan zanzafurin ranan nan tayi zafi. Allah ya ce gaya musu qul naru jahannama ashaddu harra. Ka gaya musu ai na tanaji abin da yafi wannan zafi kuma yana zuba su a ciki wallahi. Can fa za su je suna mitin, to ya ce za mu yi tafiya, za mu je Tabuka, to kuma ga yanayin tsafin nan ba za mu iya tafiya ba. Allah ya ce ya Rasulullah gaya musu qul naru jahannama ashaddu harra. Kuma aka zo a ce ba za ku bi ni ba, ya tafi. Daga ran nan Allah ya ce duk inda za ka fita kaɗan da ya kuma binka a cikinsu, ba na buƙatarsu. Ko saura kai kaɗai ke tafiyarka, amma waɗannan ba na so su bi ka. Annabin da Allah yake masa haka, malam, sun rabauta da ganin zatinsa, amma tun da sun muna na ladabi Allah ya tarwatsa su. To da za ka a ce Ubangiji ya rubuta hakan nan za a rayu a doron duniyan nan kowa ita gararan barsa ba ranar mutuwa, to ko a nan dai ka kiyaye shi, to ɗan mintuna ne kaɗan za a neme ka a duniya a rasa. Lekowa kai daga wata tafiya ka zo hanya ta biyo da kai nan, yanzu ƙofa tana can kowa tasu a buɗe, jira ake ya je ya shiga a kulla ƙofa. To ka san ka tsaya kai tunanin me ka ɗauka da za ka shiga da shi can. Nan hanya ce da za ka ɗauki guzurinka saboda doguwar tafiyar can da za ka yi. Ƙofa tana nan kuma a buɗe, kowa sai ya shiga. Ta inda kuma aka rubuta wa kowa ta nan zai bi. To saboda haka menene naka? Ka yadda da abin da Allah ya yi, ka sallama masa, ka yadda, shikenan ka zauna da Allah lafiya. Ka bi annabi, ka kai wasa. Manzan Allah idan an samu haskensa, wasa ma ba zai raɓo gurin ba. Wasa ba zai raɓo ba. Sai gaskiya, ba shi ba hatta waɗanda za ka zauna da su ba za ka yi musu wasa ba. Al'ummar da za ka rayu a cikinsu ba za ka yi musu wasa ba wallahi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana imani.
Allah ƙara mana son shugaba. Mun yi tafiya mun je ƙasar Ghana, kuma yan Ghana suna ta cewa duka a isar da saƙon gaisuwa ga 'yan wannan, wato 'yan wannan makaranta gaba ɗaya. Na je na tarar da tawaga mai yawa ta masoya ba iyaka. Sarkin Faila da ya kawo mana ziyara nan, kusan tare da shi muka tafi, kuma a cikin ainihin wato tarbarsu duka muka sauka da jagorancin ɗan uwa Baba Sule na shugaban sarkin samari na Eastern Region na Ghana gaba ɗaya. To a cikin hannunsu muka sauka har muka dawo. Mun je mun ziyarci babban shehi, shugaba mai girma, babban uba na ƙasar Ghana, Shehu Usman Nuhu Sharubutu, ya kuma ce a isar da saƙon gaisuwarsa zuwa ga wannan halara da dukkanin masoya ahalin lahi na wannan ƙasa gabaki ɗaya. Muna ta musu godiya, muna miƙa musu godiya. Allah kuma ya ƙara mana san manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya sa mu yi taka tsantsan. Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da mu. Ya sa taɓa shugaba ba abu ne mai daɗi ba. Kowa dai yana kallon yadda al'amura suke zama yanzu. Al'amura suna jirkicewa. Abu ka san shi shekara 20 nan baya, yanzu ka kalle shi kaga an jirkita shi, ba haka yake ba a can baya. Al'amura suna ana ta gama da su. To dai shawara gare mu ga baki ɗaya mu al'ummar musulmi, musamman maluma da ainihin wato masu kira zuwa ga Allah da jagorori, lallai a tsaya a nutsu, a yi wa al'umma gata, a nutsu kuma a san me za a faɗa, a nutsu a sanya al'amuran nan suke, ya al'amuran yadda za a bi su a yawan da Allah lafiya. Mahallin farko shine a kiyaye masa alfarma annabi, a kiyaye wannan, a kiyaye wannan. In mutum ya ce ba zai kiyaye ba, shi ya je ya ci gaba da abin da yake, kai ka san inda za ka yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana luɗufi. Khalifa Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan tsakanin tafiya an samu abubuwa da yawa. Akwai magajinawa, mahaifiyarsa ta rasu. Ta wannan rasuwa ce gare mu duka, kuma alhamdulillah an ce ƴan uwa duka an ji an masa gaisuwa. To ni ma jiya na dawo na sannan kuma ina can dai a tafiyar akwai mai sunan Malam Mansani dan Musa, shi ma yarinyarsa ta rasu. Na san rasuwar yaro tashin hankali ce. To Allah ya gafarta mata, ta mahaifiyar magaji Allah ya gafarta mata. Sannan akwai ɗaya daga cikin ƙannanmu, abokananmu, Yahaya, mahaifinsa ya rasu, shi ma a nan za a yi jana'izarsa ƙarfe 10 a nan sabon titi. To muna wanda suka samu dama ƙarfe 10 za a yi jana'izar a nan sabon titi. Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Sannan kuma ga yayata ita ma, wacce take da ni da ita, ita mahaifinta wan mahaifina ne, yayata ce haƙiƙa. To ita ma lokacin da na tafi, ita ma Allah ya karɓi ranta. To kaga siffar rayuwar duniya fa kenan. Kuma da an ce wani ya rasu, kamar kalmar da ake faɗa yanzu da Allah yake wa manzon Allah shaida ma zagal basaru wa ma daga. An ce wani ya rasu, sai ka ji kamar abu ne mai sauƙi. Wani ya rasu, wallahi in aka yaye ma ƙarfin wannan abin, kai ma ka mutu yanzu. Tafiyar nisanta da ƙarfinta da ratsantsamewar lamarin, wallahi tallahi sai kai ma ka mutu yanzu. Amma kaga mu da mu ba a ce ma zagal basaru ma daga akan mu ba, yake da kawai sai mu dinga jin abin hakan nan. To duka sun koma zuwa rahamar Allah. Kuma kai da kake rayan nan, kai ma lokacin ka yana nan. To haka ga matar Sharu Ali Zaitawa, shi ma ita ma ta rasu. To haka dai kowa ya zo, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Ɗaiɗai da ɗaiɗai za ku zo, ji Allah. Kamar yadda na yi ku ɗaiɗai da ɗaiɗai, haka kowa zai taho.
To Allah ka yadda mu ɗau guzurin da kake so a ɗauka. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana liɗifi, Allah ƙara mana liɗifi. Duka Allah ya gafarta musu. Dan an zo addu'a za a karanta Fatiha gare su. Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya kyautata mutuwan mu. Allah yadda ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka ba mu kyakkyawar mutuwa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya.